APC sun yaba da matakan tsaro da Shugaba Tinubu ya ɗauka da yunƙurinsa na farfaɗo da tattalin arziki. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da hanyar Haɗeja zuwa Guru, wacce ta haɗa jihohin Jigawa da Yobe. Malamin addini ya yi kira ga al'umma da su rungumi hanyoyin kyautata imani. Masu kallonmu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku. Za ku iya kallon labaran NTA Dutse kai tsaye a shafukanmu na sada zumunta, Facebook da Instagram. Kada ku manta da ku yi rijista da YouTube domin samun sabbin labarai da rahotanni na musamman. Ga cikakkun labaran wanda ni Aladamu zan karanto. Ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC ta ce Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya nuna ƙwarin gwiwa da jajircewa wajen magance ƙalubalen tsaro da ke addabar wasu sassan ƙasar nan, tare da dawo da tattalin arzikin Najeriya zuwa matsayin da ya dace. Wannan ya faru ne yayin wani taron dabaru da aka gudanar na bayan fage, wanda gwamnonin APC 27 daga cikin 28 daga jihohi 36 na ƙasar nan suka halarta. Shugaban ƙungiyar, Hope Uzodinma, ya ce matakan da aka ɗauka domin magance matsalolin tsaro, ciki har da ayyana dokar ta ɓaci, sun zo a kan lokaci kuma sun ƙara wa al'umma ƙwarin gwiwa. Ya kuma yaba da nasarorin da aka samu a muhimman sassa daban-daban da kuma ci gaban ayyukan more rayuwa, inda ya ce abubuwa na tafiya bisa tsari mai kyau, tare da yin kira ga 'yan Najeriya da su ba gwamnati cikakken goyon baya. To nan kuma gwamnatin tarayya ta kammala tare da ƙaddamar da titin Haɗeja zuwa Guru zuwa Gashuwa, wani sashe mai tsawon kilomita 33 da ya haɗe jihohin Jigawa da Yobe. An gudanar da bikin ƙaddamar da aikin a garin Birniwa, ƙaramar hukumar Birniwa ta jihar Jigawa. Ana sa ran sashe na Kirika Sama zuwa Guru na titin zai ƙara inganta haɗin kai tsakanin yankuna, sauƙaƙa zirga-zirgar kayayyaki da jama'a, tare da tallafawa ayyukan tattalin arziki a jihohin biyu. Aikin na nuna ƙudurin gwamnatin tarayya na bunƙasa ababen more rayuwa ƙarƙashin ajandar Renewed Hope ta Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Haka kuma an yaba ministan ayyuka na ƙasa, Injiniya David Umahi, bisa jagoranci da kulawar fasaha da ya bayar wajen aiwatar da wannan aiki. A lokacin gudanar da sallar Juma'a, mataimakin babban limamin masallacin Juma'a na Malam Shu'aibu Usman ya gabatar da huɗuba, inda ya bayyana muhimman batutuwa 10 da ya ce su ne manyan dalilan taurara zukata a cikin al'umma. Ya yi kira ga masu al'umma da su duba ayyukansu tare da rungumar kyawawan ɗabi'u da ƙa'idojin addini domin samun al'umma ta gari. Awwal Muhammad Kazaure na da ci gaban wannan rahoto.
Mataimakin limamin Usman Dutse ya bayyana cewar saɓawa dokoki da umarnin Allah na daga cikin manyan alamomin taurarewar zuciya, wanda a mafi yawan lokuta ke kaiwa ga aikata laifuka da munanan ɗabi'u. Ya ƙara da cewa yawan shagaltuwa da maganganu marasa amfani, musamman maganar da ba ta ƙunshi ambatan Allah ba, kamar zikiri, wa'azi ko tattaunawa mai amfani, na taimakawa wajen ƙeƙashewar zuciya.
Nesa da littafin Allah Subhanahu wa Ta'ala yana daga cikin abin da ke kawo mana ƙeƙasar zuciya. Allah ya ce a yi kaza, a ƙi. Allah ya ce a bar kaza, kuma a aikata shi. Wannan na daga cikin babban gudunmawa da yake jawo mana ƙeƙasar zuciya. Yana daga cikin ƙeƙasar zuciya, kamar dai yadda muka ji a cikin huɗuba, shine yawaita maganganu marasa amfani. Maganganun da ba za su amfane ka ba a duniyarka, ba za su amfane ka ba a lahirarka. Shi ya sa muka ja huɗuba, Annabi sallallahu alaihi wasallam Yana hana mu yawaita magana matuƙar ba zikirin Ubangiji ba ne, ba ambaton Ubangiji ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yawan surutun da ba ambaton Ubangiji ba, ba zikirin Ubangiji ba, na daga cikin abin da yake ƙeƙashe zuciyar ɗan adam kuma ya nesanta shi da Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala.
Malam Sha'ibu Usman ya gargaɗi ga musulmi da su guji mu'amala da munanan abokai, tare da tunatar da al'umma muhimmancin godiya ga Allah kan ni'imominsa, yana mai jaddada cewa mantawa da falalar Allah na alama ce ta bushewar zuciya. Mataimakin limamin ya ƙara da cewa cin amanar ƙasa da ta jama'a da karkatar da dukiyar mutane na daga cikin munanan ayyukan da ke lalata zuciya tare da hana mutum samun yardar Allah. Ya jaddada cewar ambatan Allah na kawo nutsuwa ga zuciya kuma yana sa a samu karbuwa da yardar Allah. Ustaz Shu'aibu Usman ya yi addu'o'i na zaman lafiya, ci gaban ƙasa da kyakkyawar makoma ga ƙasar nan a wannan duniya da kuma ranar lahira. Awwal Muhammad Kazaure a labaran NTA.
Lokacin hunturu yana zuwa ne da hazo mai yawa wanda ke lulluɓe gidaje, tituna da al'umma baki ɗaya. Wannan iska mai bushewa da ƙura wadda ke tasowa daga hamadar Sahara, duk da cewa abu ne da aka saba gani duk shekara, tana kawo ƙalubale masu yawa ga muhallin zama, yanayi da kuma lafiyar jama'a gaba ɗaya. Ibrahim Sani ya tattauna da masana kan matakan kariya da ya dace a ɗauka domin kiyaye lafiya da jin daɗi a tsawon wannan lokaci. Ga rahotonsa.
Lokacin hunturu na zuwa da iska mai ƙura da hazo wanda ke haifar da barazana ba ga muhalli kaɗai ba, har ma yana shafar lafiyar jama'a da zamantakewarsu. Masana na cewa fahimtar waɗannan illolin da ɗaukar matakan kariya na zahiri na taimakawa wajen shawo kan irin waɗannan matsaloli a lokacin hunturu.
To a wannan lokaci kuma za a ga mutane kuma suna yawan cututtuka daban-daban. Ba a fiye samun malaria ba a wannan lokacin, amma yawanci an fi samun cases na abin nan na sanyi da dai sauransu. So yana da kyau mutane su kula da lafiyarsu, musamman masu asma. Za ga wannan season ɗin masu asma ba sa zauna lafiya.
Dr. Ibrahim ya bayyana cewa ƙura a lokacin hunturu na shiga har zuwa gidajen da aka inganta kariyarsu, inda ƙurar ke sauka kan kujeru, sutura, kwanukan abinci, shimfiɗa da na'urorin lantarki. Ko da an yi shara da goge-goge ɗan lokaci kaɗan, ƙurar hunturun na kuma baibaye ko'ina, musamman kan labule da sauran kayayyaki, wanda hakan ke buƙatar yawan wankewa don kaucewa ƙura da ka iya shafar lafiya da tsaftar muhalli.
Kamata a ce akwai curtains, irin labulaye na gidaje da sauransu, kuma kowane labule ya kamata a kowane wata, aƙallan kowane wata sai an cire ta an wanke.
Haka kuma ƙurar na shafar yadda ake adana abinci. A ta bakin ƙwararren, yana da mahimmanci rufe kwanduna sosai domin kaucewa ƙura mai ɗauke da ƙwayoyin cututtuka. Illolin da ƙurar hunturu ke haifarwa ga lafiya suna da yawa, kuma suna shafar mutane daga kowane rukuni na shekaru, musamman cutar numfashi, fata, tari, tarin TB, cutar ido da kuma sauran cututtuka.
Abun mamaki da mutane ba su sani ba, yanzu ne lokacin da TB take yaɗuwa, yanzu ne ake samun diseases, musamman mai TB yanzu idan ya yi haƙi ya tofar a nan aka zubar a kan ƙasa, can iska zai ɗauko shi. Idan baka yi sa'a ba akan abinci, za a ga yawanci masu sai da abinci yanzu, masu sai da nama da sauransu, a yanzu ne lokacin da ba ma ba da shawara ma a saya, in dai ba rufewa suke ba.
Ƙwararren masanin lafiyar da al'amuran muhalli ya ce kare muhalli na cikin gida yana buƙatar dagewa ta ɗaukan hanyar matakan kariya kamar rufe tagogi da ƙofofi tare da goge gurare da tsumma mai laima da kuma sanya ƙyalle mai danshi a gefen ƙofa da tagogi don rage shigar ƙura. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Sani, labaran NTA.
To da wannan rahoto na Ibrahim Sani muka kammala labaran, sai a dakace mu don jin labaran cikin harshen Turanci. A ci gaba da kasancewa da tashar talabijin ta NTA Dutse.
Hail Tinubu's security measures and economic recovery drive. Federal government commissions 33-kilometer Hadejia Nguru to Gashua Road linking Jigawa and Yobe states. And cleric calls on worshippers to embrace spiritual values. Good evening, Muhammad Musa Askira is with the news. I thank you for joining us on the news time. You can watch NTA Dutse News at Facebook and Instagram, and also subscribe to NTA Dutse on YouTube for latest updates and exclusive stories. Now the news in details. The Progressive Governors Forum says President Bola Ahmed Tinubu has shown strong commitments in the quest to tackle security challenges rather, bedeviling parts of the country and return Nigeria's economy to its glorious past. This was during a strategic meeting held closed doors with 27 out of the 28 APC governors across 36 states of the country. Chairman of the forum, Hope Uzodinma, says the measures taken to address security challenges, including the declaration of a state of emergency, were timely and reassuring. He also lauds various achievements across critical sectors and infrastructure developments, which are moving on a steady trajectory, and appealed to Nigerians to rally round the government. In related development, the federal government has commissioned the completed phase 2 of the Hadejia Nguru and Gashua Road, a 33-kilometer stretch linking Jigawa and Yobe states. This commissioning ceremony was held in Birniwa town, Birniwa local government area of Jigawa State. The Kirikasamma Nguru section of the road is expected to boost regional connectivity, ease movements of goods and people, and support economic activities across the two states. The project underscores the federal government's commitments to infrastructure development under the Renewed Hope agenda of President Bola Ahmed Tinubu. The Honorable Minister of Works, Engineer David Umahi, was also commended for providing leadership and technical oversight in the delivery of the project. And now to spiritual phase. During the Friday congregational prayer at the Federal University Dutse Mosque, the Deputy Chief Imam, Malam Shu'aibu Usman Dutse, delivered a sermon highlighting 10 key issues he identified as major causes of hardening of hearts in society. He urged worshippers to reflect on their actions and embrace moral and spiritual values for better community. Awal Muhammad Kazaure was there.
The Deputy Imam Shu'aibu Usman Dutse explained that disobedience to the laws and commands of Allah is one of the major signs of a hardened heart, which often results in the commission of crimes and immoral acts. He also noted that excessive engagement in meaningless talk, especially speech that does not involve the remembrance of Allah, such as dhikr, admonition, or beneficial discussions, contributes to the hardening of the heart. Furthermore, Malam Shu'aibu Usman cautioned Muslims against keeping bad company and reminded the community of the importance of being grateful to Allah for His blessings, stressing that forgetting Allah's favor is another sign of a hardened heart. The Deputy Imam added that betraying the nation, abusing the public trust, and misappropriating people's wealth are among the bad practices that corrupt the heart and deprive a person from Allah's pleasure. He emphasized that remembrance of Allah brings tranquility to the heart and earns the acceptance of pleasures of Allah. Ustaz Shu'aibu Usman offered prayers for peace, national development, and a good future for the country, both in the world and the Day of Judgment. In Dutse, Awal Muhammad Kazaure, NTA News.
And now, the arrival of the Harmattan season brings, rather, I think we need to pause here for a message, after which the news continues, please.
The
The management and staff of the NTA Dutse happily congratulate His Excellency Dr. Malam Umar Namadi, FCA, Executive Governor of Jigawa State, on his conferment with an honorary doctorate degree by the Federal University Otuoke, Bayelsa State. This well-deserved honor reflects your exemplary leadership, commitment to public service, and outstanding contributions to the development of Jigawa State and Nigeria at large. Congratulations, Your Excellency. May this recognition inspire even greater service to humanity. Signed, Management, NTA Dutse.
It is with immense pleasure and profound respect that on behalf of the honorable members of the Jigawa State House of Assembly and entire members of our constituencies, I extend our warmest congratulations to you on conferment of honorary doctorate degree by prestigious Federal University Otuoke, Bayelsa State. The distinguished honor is a fitting testament to your exemplary leadership, unwavering commitment to public service, and your significant contributions to socio-economic development of Jigawa State and Nigeria at large. The recognition by such a reputable academic institution underscores the intellectual depth, integrity, respect to rule of law you bring to governance. We join your family, the people of Jigawa, and well-wishers across the nation in celebrating this well-deserved accolade. May it inspire you to greater heights of service. Congratulations, our amiable leader, Dr. Malam Umar Namadi, FCA. Announcer, Right Honorable QS Haruna Aliyu Dangyatin, FNI QS, RQS, Speaker, House of Assembly, Jigawa State.
Welcome back, and now to the nature. The arrival of the Harmattan season brings a distinctive haze that settles over homes, streets, and entire communities. This dry, dusty, and windy wind from the Sahara, though a familiar annual occurrence, poses a significant challenges to living species, the environment, and of course, the overall well-being of the people. Ibrahim Sani spoke with experts on the preventive measures needed to stay healthy and comfortable throughout the period of the Harmattan. His report.
Harmattan is characterized by dusty and heavy weather, posing threat not only to the environment but also affecting health and social life of the public. Understanding these impacts, experts say adopting practical measures can help navigate the period safely. He says Harmattan dust penetrates even the most secure homes, leaving a fine layer on furniture, floors, and electronics. Within hours of cleaning, surfaces become more coated again. The persistent dust stays on curtains, beddings, and furniture, thereby absorbing particles, requiring frequent washing.
And it's always advisable that whenever you want, you keep your plates after using them. Sometimes you say, "Oh, these plates are clean." It's not as clean as you thought. Maybe there are times you just left the room open because you want to ventilate them. That's actually the time the infections comes in. So how do you fix those? The best thing is anytime you want to use your plate, advisable rinse them continuously. Whenever you want to use them, rinse them all the time. It is very, very vital.
The dust also affects food storage, making proper sealing of containers essential to prevent contamination.
You know, we have this attitude of trying to open foods that we want to eat and the rest of them. Do any suya at this point, any suya you see that is open, I advise you to stay away from it. Any food that is processed open at this period, not food that like the awara. You notice that those ones preparing awara, as soon as, even when the awara is being processed, sometimes you notice the high wind coming in, and the one they have packed, automatically the sand is on it. You see, any open food preparation is seriously discouraged at this point.
The health impacts of Harmattan dust are considerable and affect people of all ages. Respiratory conditions top the list of concerns. The fine particles irritate airways, triggering asthma attacks, bronchitis, and other respiratory infections.
The medical expert says protecting the internal environment requires consistent effort, such as the use of sealing windows and doors to minimize dust entry. In Dutse, Ibrahim Sani, NTA News.
And that Ibrahim Sani's report brings us to the end of tonight's edition of the news. Thank you very much for watching. Remember, you can play back this bulletin on NTA Dutse YouTube channel. Thank you from me, Muhammad Musa Iskra, on behalf of the production crew. I say very good night to you all. Thank you.
NTA, NTA Dutse, fitila mai haske duk gari, NTA Dutse, gaba dai gaba dai. Ga farin wata sha kallo, NTA Dutse gaba dai. Ga tashar farin wata sha kallo, NTA Dutse gaba dai. Da sunan Rabbana zana fara, NTA Dutse gaba dai. Wani ɗinki mawaka zana rera, ta farin wata sha kallo. Akan NTA Dutse zana tsara, NTA Dutse gaba dai. Sanai daɗi a yadda kowa in ya ji zai ce mumi gaba dai. Ga tashar farin wata sha kallo, NTA Dutse gaba dai. Azumin ka salati dubu dubu, NTA Dutse gaba dai. Manzo baban Zainabu, ta farin wata sha kallo. Ale ka saka har asahabu, NTA Dutse gaba dai. Darajar su nake ji a duniya, shi yasa kullum nake ta gaba dai. Tashar farin wata sha kallo, NTA Dutse gaba dai. Zabatin sana'a zan yi yo, NTA Dutse gaba dai. Na rasa inda za na kewayo, ta farin wata sha kallo. Ke ba ta sha sai da iyo, NTA Dutse gaba dai. Birnin da karkara a Dutse kowa na ce NTA gaba dai. Tashar wurin wata sha kallo, NTA Dutse gaba dai. Birni ƙauye sai godiya, NTA Dutse gaba dai. Yanzu ga mun sama abun tutiya, ta farin wata sha kallo.